Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, sunana Usman Ɗan Lancika, ɗaya daga cikin jaruman masana'antar Kannywood. Bayan nishaɗi da aka sha na waƙan babban gwarzo, watan Yarima Shatima, Cau Cau Cau, to abin ya bani mamaki. Na ga challenge da yawa da yawa wanda aka yi, dole kuma a ciki za a iya samun gwani na gwanaye, wanda ya zo na ɗaya da wanda ya zo na biyu da wanda ya zo na uku. Sana wannan abin da aka yi ɗin, idan kuka lura, an ce abu mamin, wa'yansu sun hau waƙan amma bakinsu baya hawa kan mamin. So mu kuma abin da muke so kullum, duk abin da aka saka aka ce gasa, to ya kamata mutum ya zauna kafin ya yi ya tantance me ya kamata ya yi, ya kuma saurari waƙan don ya san meye saƙon da zai miƙa a kai don al'umma su fahimci meye ake yi wa waƙa. To hakan ne ya sa muka duba muka tantance, na zaɓi na ɗaya da na biyu da na uku. Kuma insha Allahu ina ganin ni da jama'a na da muka zauna muka tantance, don ba shawarar mutum ɗaya ba ne, mun kai mu 10 wanda muka tantance wannan abu. Sanda muka yi na farko, muka sake zuwa muka yi na biyu, muka sake zuwa muka yi na uku. So wanda ya ci na ɗaya shine kaman na kowa, wanda sun yi aiki sosai, sun ba da abubuwa da ake so, kuma gaskiya an yi mamin, an yi mamin sosai, an ba da abubuwa yadda ake so. Sana wanda ya zo na biyu shine wannan ƙaramin yaron da kuma wani ƙaramin abale. To su ma sun yi ƙoƙari, sun samu yanda an samu abubuwa da yawa saboda shigan da suka yi da abubuwan da suka yi. Su ma na ukun nan, abin da na duba, an bi mamin, amma da a ce ɗaukan farko da suka yi sun yi iya shi ne suka yanke, to da ba za su zo wannan matsayin ba. To a cikin aikin nasu da suka ɗau, akwai baiti na farko da suka yi, sai suka canja tsari suka koma baiti na biyu, suka canja tsari inda babu busan ƙaho nan sai suka shiga mota, aka nuna shi da kaya irin namu na Hausawa da kuma mace a gefen shi da lullubinta da komai. Wannan abin ya burge ni sosai. Sana na uku wanda ake zuba ma ruwa a ƙarshen baitin yake baitocin shi. To hakan yasa na yi amfani da wannan dama da suka yi da shiga kuma da suka yi da kuma abubuwan da aka nema tun farkon waƙar zuwa ƙarshe aka samu, duk da daga cikinsu ba su yi shigan ƙauraye ba, sun yi abu, amma daga ƙarshe na samu abin da nake so a cikin abun. So saboda haka a yi haƙuri, shi gasa ba za ka yi shi ba kullum ka ce kana sa ran da ka ci dawon, dole wani ya ci, dole wani ya faɗi, haka gasa yake. Saboda haka ba za mu zama na kullum muna daidai ba. Kuskuren da muka yi, wanda suke ganin musu kuskure a su yafe mana, wanda kuma aka zaɓa suka ci, to su ci gaba da yi wa Allah godiya, ba wai iya.